Ashe mu ma da rabon a samu ɗaya daga ciki masu kuɗi a Najeriya a cikin 2025, matuƙar mun dage mun bi wa'innan hanyoyin. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. So kamar dai kullum, a yau muna ɗauke da wannan airdrop ɗin season 2 na Zeno wanda aka yi. Kowa ya san Zeno sun ba da kuɗaɗe masu kauri wanda an samu alkhairi sosai da wannan airdrop ɗin nasu, wanda mutane suka yi ta ciza yatsa suna da na sani. So ga dama ta sake samuwa, kamfanin Zeno dai su ne suka kawo wannan airdrop ɗin. So don haka ba wasa za a yi da shi ba. Shi yasa na ga ya dace na yi bidiyo tun daga farko har ƙarshe don mutane su fahimci yadda za su yi, domin airdrop yana da rikitarwa kuma kan ɗan yi wahala, wasu newbies ne ba su san yadda za su yi ba. Da wannan damar zan yi amfani na yi wannan bidiyo. Abin da nake so da kai shine, ɗan uwa, ka taimaka idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all da sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. Da fari dai, idan ka sani, idan kana cikin Telegram channel ɗinmu na ACTTV African Hope, to za ka ga mun ajiye maka post ɗin nan, shine last da kake gani a yanzu kafin mu sake yin wani. So wannan shine link ɗin. Ana buƙatar za ka kwafi wannan link ɗin ka je browser ɗin da kake amfani da ita, ko kuma daga nan direct ka taɓa ka yi amfani da browser ta Telegram, ko kuma a duk dai yadda kai. So sannan wannan shine invite code da buƙatuwar dole sai ka sa shi saboda tabbacin cewa wani ne ya kawo ka. So duka idan ka sa wannan code ɗin, so za ka samu wani bonus da suke bayarwa na Karma token ɗinsu. So wannan lokacin ba wai Zeno token ne za a bamu, a'a, Karma sunan shi. Sunan shi Karma. Za ka ji sunan kamar wani, a'a, sunan token ɗin Karma. So shine za mu yi farming yanzu da ikon Allah, airdrop ɗinsa. So ku biyo ni daki da daki tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin sanin yadda za ku yi wannan airdrop ɗin season 2 na Zeno. So da fari dai za ka zo ka taɓa wannan link ɗin da kake gani. Amma kafin nan bari mu tabbatar da mun yi kwafin wannan referral link ɗin, saboda idan mun je gaba za su tambaye mu shi sosai mu yi kwafi ɗinsa. So a halin yanzu mun yi kwafi ɗinsa, kawai abin da za mu yi, za mu zo mu taɓa wannan link ɗin. So idan ka taɓa wannan link ɗin, za ka jira domin ya buɗe ya kai ka browser ɗinka. So idan ya kawo ka nan gurin, abin da kake buƙata shine za ka ga nan gurin an ce maka enter. So kawai ka danna enter ka lafta ciki ba ƙaƙƙautawa domin su kai ka a page na gaba. So za ka jira zai ɗan yi searching. Idan ya ɗan yi searching za ka jira. So idan ya yi searching a nan gurin, abin da ake buƙata shine za ka zo nan gurin ka saka email ɗinka. So za ka zo ka saka me? Email. So bari na saka email ɗina. So bayan ka saka email sai ka danna wannan login in ko kuma sign up ɗin nan. So bayan ka riga ka saka email ɗin ka danna sign up, so za su kawo ka nan page. A nan gurin za su buƙaci kai creating account. Za su buƙaci kai creating account, sai ka zo ka taɓa wannan create account ɗin. So za ka jira ya gama searching. Ya gama searching sai ya wuce da kai page na gaba. So a nan gurin idan ya kawo ka kamar yadda muka nuna muku, so za ka zo nan gurin sai ka ce allow and continue. Allow and continue. So kawai kai dai za ka taɓa nan gurin. So za ka taɓa nan allow and continue ɗin nan. So za ka ga nan gurin ya ce successful to create your account. So za su buƙaci ka saka referral code. Za su buƙaci ka saka referral code, sai ka kwafi wannan referral code ɗin da ka ga mun sa maka, sai ka zo ka sa shi a gurin. So kun ga nan gurin, nan gurin za su buƙaci ka sa wannan referral code ɗin. Kun gan shi? So za su buƙaci ka saka wannan referral code ɗin. So sai ka zo ka sa wannan referral code ɗin da muka kwafo, kun gan shi? So bayan ka sa shi sai ka zo nan ka ce next. So idan ka ce next, automatically za ka ga nan gurin za su ce ka saka username. Za ka saka mene? Username. Ka tabbatar da username ɗin da za ka saka a nan gurin ba wanda za ka sauya ba ne. Domin nan ba a sauyawa. Ba a sauya username, ka kula da kyau. Idan ka saka, ka saka kenan, ba a editing daga baya. So don haka ka kula.
So ni ga nan already ɗaya account ɗina na sa Aminu Crypto normal, wannan kuma Aminu Crypto 2. So sai in zo in ce let go. So idan na ce let go, za su ce min username already wani ya ɗauke shi. To zan iya cewa bari na yi amfani da Aminu Nasir. Ok, Aminu Nasir. So sometime dama na kan amfani da wannan username ɗin, Aminu Nasir. To bari in ce Aminu Nasir. So already kun ga automatically sun riga sun wuce da ni. To sun kawo ni nan gurin. To idan suka kawo ka nan gurin, abin da ya kamata ka yi shine za ka zo nan gurin. Za ka ga sun ce maka daily devotion. Wannan daily devotion. So abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan see details ɗin nan. So a haka za ka gani. So nan gurin za ka ga daga nan ƙasa za ka ga yana loading nan gurin, sai ka ce collect. So wannan kullum za ka zo kana yi. Kullum ta Allah daily ne. Kullum sai ka zo ka ce collect ɗin nan. Kullum fa ta Allah za ka rinƙa shigowa kana yi. Kullum ta Allah za ka jira ya gama. Yauwa, so kun ga sun ce mun your streak day one ko? To kar ka yadda streak ɗin nan ya karye, kullum ne. So bayan ka gama sai ka taɓa nan gurin. So sannan a nan gurin za ku ga akwai nan gurin sun ce mana bridge. Alhamdulillah. Za ku ga sun ce mana bridge ritual ɗin nan. Bridge ritual, especially sun ce dole ne ya kasance ka saka abin da ya kai $10 na USDC. To a nan ku tsaya ku kula. Akwai USDT sannan kuma akwai USDC. To su USDC suke nufi sosai, ka kula. Za mu zo mu nuna muku bidiyon yadda ake bridging ɗin. Mun dai gaya muku ne, ba mu son bidiyon ya tsawo. So sannan kuma sai nan suka ce stake offering. So yana da kyau suka ce ka yi staking minimum amount a ce ya kasance kana da 5 Zeno. Wannan token ɗin nasu na Zeno, to ka yi staking ɗinsa. Za su baka 5x multiply za su baka. So don haka za ka yi wannan. So wannan airdrop ba sauƙi 'yan uwa. Don haka airdrop in ka ga an samu mahaukatan kuɗi an kashe, ana kashe kuɗi. Amma kuma ka sani fa da wannan bridging ɗin da wannan staking ɗin ba wai ka ba su kuɗin ba ne ba. Ba wai ka ba su kyauta ba, a'a, za su dawo ma da abunka. Sai nan gurin kuma shi kuma za ku ga sun ce maka Michael da sauransu. So shi ma dai duk dai wannan dai za mu zo mu yi muku bidiyo daga baya da ikon Allah. Sun ce ma grow your evolutions on Zeno by the minute. So duk dai za mu zo mu yi muku bayanin su. So wani abin sai an tsaya an yi bincika an ga yadda za a yi shi tukunna ake zuwa a yi bidiyon sa. So a duka wa'innan kowane abu akwai yadda za ka yi shi da sauransu. Akwai taxes da za ka duba wanda duk za ka gani duk wani task wanda za mu zo mu yi muku bidiyo na musamman in sha Allahu yadda ake yin su. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, yauwa. Sannan idan za ka ɗau referral link ɗinka, abin da idan za ka ɗau referral link ɗinka ka tura ma wani, to sai ka zo nan gurin, sai ka zo nan gurin sai ka taɓa. So idan ka taɓa a nan gurin za ka ga kun ga username ɗina ga yana Aminu Nasir. So kun ga akwai home, akwai bridge, akwai staking, akwai leaderboard, akwai information. So in kana son ka ga waye na ɗaya yafi kowa token ko yafi kowa staking kuɗi da sauransu, to za ka zo nan ka wanda da yafi kowa a kamfanin gabaki ɗaya za ka gan shi. So sai ka zo nan gurin sai ka taɓa wannan alamar. So idan ka taɓa ta za ku ga nan gurin ga wannan referral code ɗina. So wannan sannan idan ka taɓa nan za ka ga review your profile. So a nan gurin za ka ga kun gani da na je na danna 1x, kun ga sun bani wannan karma token ɗin nasu guda biyar. To kullum haka za ka yi, kullum za su baka. So da Allah a yi ƙoƙari a yi. In sha Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all sannan ku ɗaura bidiyo a sanar da ku. Bisalam.